Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Bintu Gantalalliya kashi na 6. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda Khadija take yi wa Bintu gargaɗi akan ta taɓa mahaifiyarsu. Daidai lokacin Sadiq ya shigo ɗakin, ke mara kunya, ki tattara kayanki yanzu nan zan mai da ke gida, tunda baki da kunya, kuma ki shirya abin da zaki faɗa a Umma, dan sai na gaya mata abin da kika yi. Bata ce masa komai ba, ta ɗauko jakar kayanta ta fito. A tsaye suka samu Bintu a falo. Sadiq, ina buƙatar mukullayen motocin gidan nan. Ta faɗa tana hararar Khadija. Ki buɗe bedside ɗina, suna ciki, ki ɗauki wanda za ki fita. Wani wulaƙantaccen kallo ta yi mai, e na san inda suke ai. Har da na hannunka nake buƙata, ta faɗa tana nuna ki ɗin hannunsa. Ok, da wannan kike so ki fita? To gashi, bari ni ma na ɗauko wani. Ya faɗa yana miƙa mata ki ɗin, karɓa ta yi, kaga ku hauna fef ka je ka kai ta ka dawo. Kullum sai ka fita a mota ne. Bai ce mata komai ba, ya juya ya kalli Khadija da ta yi mutuwar tsaye. Wuce mu tafi. Fita suka yi, ya tarar musu Nafef suka ɗauki haya. Har suka isa gidan, abin Bintu yana ran Khadija. Tunda take bata taɓa ganin sheɗaniya irin ta ba. Suna shiga suka samu Umma tana bacci, kamar a mafarki ta ji sallamarsu. Rungume ta ta yi, Umma na yi missing ɗinki sosai. Ita ma Umma rungume ta ta yi, nima haka Khadija. Gidan duk babu wani daɗi, dama yanzu nake ta tunanin na kira shi ya dawo min da ke. Sadiq ne ya katse hirar tasu, Umma barka da yamma, ya gida? Lafiya lau, ya Bintu? Gaban Khadija ne ya faɗi da ta ji an ambaci Bintu, tana nan ƙalau. Tana gaida ki, ba na amsawa. Tunda ta ƙi zuwa gidana ne. Sun koyar da kai za ta zo Umma. Ayyuka ne suka yi mata yawa. Yau ma na so mu zo tare, to wannan mara kunyar yarinyar ta yi mata rashin mutunci. Zaro ido ta yi tana kallon Khadija, ban gane rashin mutunci ba. Kwashe komai ya faɗa mata, amma sai ya ɓoye laifin Bintu. Ita Khadijan ce ta yi haka? Gyaɗa kai yayi, wallahi kuwa Umma, shi yasa na tattaro ta na dawo da ita. Tunda ta ce ba za ta taɓa yin shiru ba. Eh kayi gaskiya, gwara da ka dawo da ita, kuma ke da zuwa gidan nan kun yi sallama, tunda rashin kunya ne yake kai ki. Kuka ta fara yi, wallahi Allah Umma, rufe mun baki mara kunyar banza. Na hana ki shegen surutun nan amma kin ki ko? To zan yi maganin ki, tashi ki bani waje. Ta miƙe da gudu ta shiga ɗaki tana kuka. Ka yi haƙuri Sadiq, yarinta ce take damun yarinyar nan. Idan ka je gida ka ba wa Bintu haƙuri don Allah. Miƙewa yana faɗin to Umma ba komai. Za ta ji insha Allah. Ya wuce ya koma gida. Ba su daɗe da fita ba ta kwashe makullan motocin gaba ɗaya da takardun ta yi gidansu. Hajiyar ta bawa ta ce ta ajiye su a wajenta, don kada wata matsalar ma ta taso mishi ya ce zai siyar. Nan fa Hajiya ta dage tana ta ba ta muguwar shawara akan kar ta bar Sadiq da komai sai ta tabbatar da ya shi tas, sannan ta dage ya sake ta. Da ta gama da gidan Hajiyar, gidan Hajiya Turai ta nufa, ranar ita kaɗai ta samu a gidan babu kowa. Nan fa Bintu ta sake kwashe komai ita ma ta faɗa mata. Hajiya Turai ta jinjina wa shawarar da Hajiyar su Bintu ta bata. Gaskiya Hajiya ta yi miki dabara, don wallahi ko tsinke kada ki bar shi da shi. Kin ga kina fitowa wallahi ko dan abin hannunki da gudu za a aure ki. Sai da ta yi shewa ta ce bari ke dai, wallahi ni ɗan saurayi ma sabon jini nake son aura. In ji daɗi na son rai. Suka tafa hannu, ai kuwa za ki samu. Idan ma kina so akwai wani yaro. Baki gansa ba, ya haɗa komai, gashi ba wani shekaru ne da shi ba. Tuntuni nake harinsa, sai dai ni kin san ba na son harka da ƙananan yara ne. Gashi ba wani kuɗi kake samu ba, sai dai su ci naka. Da tuni na ɗana shi wallahi. Gyara zama Bintu ta yi, haba Hajiya. Ai ni kawai yanzu za ki haɗa mu na fara ɗanawa. Dan a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. Idan kuɗi ne kar ya ji komai. Wallahi in dai zan ji daɗi babu matsala. Suka sake tafa hannuwa. Hajiya Turai kuwa take ta ɗauko waya ta kira namba, bugu biyu ya ɗauka. Hajiya Turai tamu, idan na ga kiran ki to ta samu. Sai da ta yi dariya ta ce aiko samu ne babba ma kuwa. Kai dai kawai ka zo gida ina neman ka yanzu. Da sauri ya ce to gani nan Hajjaju. Yanzu za ki gan shi, don na san kina ganin sa an gama. Irin namijin da kike so ne, ya fi mijinki komai. Ɗaga gira ta yi wa, ni fa ki daina cewa mijina, don ni tuni na daina ɗaukar kaina a matsayin matarsa. Na gama yayinsa, sabuwar rayuwa kawai Hajiya. Suka kwashe da dariya, wai ni ina ƙawarki Saratu. Taɓa baki ta yi, wa ya san mata ne? Ni tun san da muka rabu ko ta kira ni ta ji na je gida, shi yasa na watsar da ita.
Ba dai ta samu kan mijinta ba, ki rabu da ita, za ta neme ki ne in ta dagule mata. Dan na ga ba fitacciya ba ce. Daidai lokacin Small Daddy ya shigo gidan, wato yaron da Hajiya Turai ta kira. Dogo ne sosai, fari, yana da ɗan kauri, ga pink lips ɗinsa. Da gani bai wuce shekaru 25 ba. Falon ya shigo ya zauna, kiranta ya yi a waya ya shaida mata ya iso. To ki tashi ki sauya wannan kayan, ki saka ƙananan kaya don komai naki ya fito, sannan ki ɓoye mishi shekarunki. Kin san yaran su ma sun fi son yara. Sannan ki tabbatar mishi auren dole aka yi miki, so kike ki kashe auren, ki fito ki aure shi. Yana jin haka ke ma za ki samu abin da kike so. Fitowa suka yi, Bintu sanye take da wasu matsatsin riga da wando, rabin ƙirjinta duk sun yi waje. Kai babu ko ɗan kwali, sai juya ɗuwayuka take yi tana turo ƙirji gaba. Ita a dole sai ta jawo hankalin Small Daddy. Wa iyazu billah, abin da bata yi wa mijinta na sunna ba, amma gashi a banza tana yi wa wani ɗan iska. Allah ya shirye mu. Tunda suka zo suka zauna, idansa a kan Bintu yake, don gaba ɗaya ta tafi da shi. Ita ma Bintu hakan ji take kamar ta jawo sa jikinta, gaba ɗaya ya kwanta mata. Hajiya Turai ta ce, to Small Daddy, wannan ƙawar tawa ce zan haɗa ku. Sunanta Bintu, ga ta dai, zan tashi na baku waje sai ta yi maka bayani. Na yarda da ƙawata, ba ta da wata matsala. Tana fita Bintu ta koma kusa da Small Daddy ta zauna, sai kwarkwasa take, sannan ka kamar yadda Hajiya ta yi maka bayani, sunana Bintu, matar aure ce ni, amma auren dole aka yi min tun da yarinta ta. Yanzu idan za ka amince da ni, zan kashe auren na fito mu yi aure da kai idan za ka amince. Tun da take magana yake binta da wani kallo irin na haramci. Bintu, ai duk namijin da ya kalle ki zai so kasancewa da ke har abada. Abu ɗaya ne zai hana ni auren ki yanzu. Menene shi? Kuɗi. Gaskiya ba ni da kuɗin da zan iya auren ki. Ba ni da wata sana'a, makaranta nake yi. Kar ka damu Small Dad, kuɗi ba matsala ba ne, in dai kana so na kar ka ji komai. Komai kake so zan yi maka. A take ya kai mata wata runguma, tuni ta yi accepting, tun a wajen suka fara tambaɗewa. Sun daɗe suna aikata ba daidai ba a falon Hajiya Turai har sai da suka gaji don kansu sannan suka rabu da juna. Small Daddy ne ya kalli Bintu ya ce, gaskiya Bintu ke duniya ce. Ina ma a ce tuntuni na san ki. Wallahi da babu macen da zan kula bare ma har na kusance ta, gaskiya kin haɗu. Kar ka damu Small Daddy, ai yanzu muka fara. Kai dai kawai ka riƙe alƙawari, duk sanda nake buƙatar ka zan neme ka. Kai ma kuma duk sanda kake buƙata ta ka kira ni kawai. Da ƙyar suka rabu da juna, ta shiga ta ɗauko jakarta 20,000 ta miƙa mai ta ce ya yi haƙuri, ba ta san za su haɗu ba. Yana karɓa suka yi sallama ya wuce, ita ma kuma ta koma ɗakin Hajiya Turai. Gaskiya Hajiya, Small Dad ya haɗu. Na daɗe ban ji daɗi irin na yau ba. Ashe da cutar kaina nake da nake zaune da Sadiq bai iya taɓuka komai ba. Wani ɗan iskan murmushi Turai ta yi. Ai na faɗa miki yaron ya san ta kan mace. Sai dai kuma bana son ki wani daɗe da shi. Kawai ki ɗana ki wuce wajen. Tunda ba wani kuɗi za ki dinga amsa ba, sai dai shi ya ci naki. Wallahi Hajiya na yarda ya ci kuɗin. In dai zai dinga biya min buƙatata, ni fa bari na faɗa miki. Wallahi ko Hajiyata ba ta isa ta raba ni da Small Daddy ba. Ni idan ma duka dukiyata yake buƙata, wallahi zan mallaka mishi in dai zai kasance tare da ni. Lalle Bintu, Small Daddy ya tafi da ki, to Allah ya bar ku tare. In dai kina son sa ai ba matsala. Suna gama hirar su Bintu ta yi shirin tafiya gida, tafi take a hanya tana ta tunanin Small Daddy. A ɗaki ta iske Sadiq ya zuba uban tagumi, yana jin shigowar ta ya miƙe da sauri. Sai yanzu ina kika shiga haka? Duk hankali na ya tashi ban ganki ba. Ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta wuce ta ajiye jakarta ta zube a gado. Haba sweetheart, ina magana. Kaga ka yi min shiru don Allah, ka fita ka bani waje, na gaji. To ki yi haƙuri, bari na yi miki tausa. Daka mishi tsawa ta yi, kaga fita na ce, ba na son surutu. Tana faɗa ta koma ta kwanta, shi kuma ya fita ya bar mata ɗakin ya yi nashi ɗakin. Yana fita ta miƙe ta saki ta rufe ƙofar ta koma ta ɗau waya. Miss call ɗin Small Daddy daga Nerututu, da sauri ta kira shi, suka kusan kwana suna waya. Ɓangaren su Umman Sadiq kuma, tun da ya tafi ta bi Khadija ɗaki tana mata faɗa. Wato Khadija kin zama mara kunya ko? Matar yayanki zaki kalla ki ce mata ba ta da tarbiyya? Umma na wallahi dan baki san me ya faru ba ne. Sam Anti Bintu ba ta kyautata wa yaya. Yanda na kula ma sai ta yi ficewarta sai sanda ta ga dama za ta dawo. Allah umma, yaya yana cikin wani hali. Idan shi yana jin tsoronta, mu kuma bai kamata mu zuba mashi ido ba, ta azabtan mana da shi. Kalli fa yanda ya dawo kamar wani soko. To wallahi sai ma kin ga yadda yake yi mata, kamar ita ta kawo sa duniya.
Ɗazun ma ina jin tana waya da hajiyarta wai za su ke rufe min baki. Ina raba ki da surutu kina ci gaba ko? Ina ruwanki da rayuwar da yake yi da matarsa? Ko an ce miki ana shiga tsakanin miji da mata ne? Khadija, ki fita ido na fa tam. Ta ƙarasa maganar a tsawace, Khadija kuma sai kukan rashin fahimtarta da Umma bata yi ba take. A ganinta da Umma za ta yarda sai su haɗa kai su ruguza duk wani shirin Bintu. Tunani ta shiga yi bayan Umma ta fita daga ɗakin. Can kuma ta tsaye da kukan da take yi, wata dabara ta faɗo mata. A fili ta ce, yauwa, hakan zan yi kawai. Don wallahi ko Umma za ta kashe ni, wallahi sai na lalata wa Bintu komai, kuma asirinta sai ya tonu. Tana faɗa ta miƙe ta yi kicin don yunwa take ji. A kwana a tashi Bintu sun shaƙu da Small Daddy sosai don har mota ta bashi a cikin motocin Sadiq. Sauran kuwa duk ta siyar sai ta hannunta da take amfani da ita. Shi kuma Sadiq ko oho, idan wata 'yar fita ta kama shi sai dai ya hau a Daidaita Sahu. Ya zama mijinta ce, duk abin da Bintu ta ce mishi shi yake. Gaba ɗaya duk ya bi ya lalace, ya rame, ya yi baƙi, ba shi da wajen zama sai wajen masu gyaran mashin ɗin unguwarsu. Mutane kuwa duk sanda ya fito an dinga nuna shi, masu zagin Bintu suna yi, masu Allah ya shirye ta suna yi, wasu ma tsine mata suke yi, don babu wanda bai san ita ta jefa shi cikin wannan halin ba. Ita kanta umman su Sadiq ta fara damuwa da halin da ɗanta yake ciki. Babu yanda ta iya tunda ta san an riga an asirce mata ɗanta. Addu'a kawai take yi, ta kuma saka malamai suna taya su da addu'a Allah ya karya abin da suka yi. Haka rayuwa ta dinga tafiya a kwana a tashi Khadija ta kammala karatun sakandare ɗinta. Ta yi kyau, ta girma, ta zama cikakkiyar budurwa don babu ranar da za ta fita samari ba su biyo ta ba. Sai dai ita ba ta kallon inda suke bare ma har ta kula su. Wata rana ne da yammaci Umma ta aike ta ta siyo musu kuka. Sanye take cikin hijabi iya gwiwarta, tana tafiya cikin nutsuwa har ta isa gidan ta siyo. Tana kan hanyarta ta dawo ne wani mayan saurayi ya dinga binta. Babu yanda bai yi ba akan ta shiga motarsa ya kai ta gida, amma ta ƙi, shi ma kuma ya ƙi daina binta har sai da ta shiga gida. Duk da ta shiga gidan bai tafi ba, tsayawa ya rasa ta yanda zai ya samu ta fito. Yana tsaye sai ya ga wani yaro, yauwa ɗan yaro, don Allah shiga gidan nan ka ce ana sallama da yarinyar da ta shigo yanzu. Da yake yaron ya ga fitarta ya san Khadija yake nufi. Tab, ai malam idan za ka haƙura ka haƙura, in dai Khadija ce wallahi ba ma za ta fito ba, bare har ta saurare ka. Yana gama faɗa ya yi gaba, ɗan saurayin ya sake binsa da gudu. To don Allah ka yi min sallama da wani nata, ko yayanta ko mahaifinta. Mahaifinsu ya rasu, yayanta kuma ya yi aure, ba ma a nan yake ba. Sai dai mahaifiyarta. Da sauri ya ce, eh, don Allah ka kira mahaifiyarta ka ce ta yi baƙo. Yaron ya amsa masa da to, ya shiga ya sanar da saƙon. Umma ta ce ya shigo daga ciki. Yana fita ya faɗa mishi cikin jin daɗi, ya ɗauko kuɗi ya bashi sannan ya shiga gidan. Cikin falon Umma ta yi masa iso sai da suka gaisa sannan ya fara yi mata bayanin abin da ya kawo shi. Hajiya, ni sunana Usman Suraju. Dama ina hanyar dawowa daga kasuwa ne na ga wata yarinya da ta shigo yanzu. To na yi ƙoƙarin ta tsaya mu yi magana amma ta ƙi yarda. Hakan ya ƙara tabbatar min da tarbiyyarta, shi yasa ta ƙara burge ni, na ji ba zan iya ba sai na zo har gida na samu manyanta. Gaskiya ne na ji daɗin yadda kai. Don yarinyar nan duk saurayin da zai tsayar da ita a titi ba ta sauraren shi. Wataƙila hakan da kai ku samu daidaita. Amma kafin nan kai ɗan ina ne? Ni ɗan asalin garin Kano ne, ina tare da iyayena a unguwar Tal'udu. Kwanan nan na fara kasuwanci a kasuwar Kwari. Ina sai da atamfofi da leshi, shi yasa ban yi aure ba tuntuni. Amma tun da yanzu Allah ya bani sana'a kuma alhamdulillah ina samun alheri. Shi yasa hankalina ya jirkita kan aure. Hajiya, in har zaki bani yarinyarki, wallahi a shirye nake. To na ji duk bayananka, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Zan kira yayanta zan faɗa mishi komai, in ya so sai ya yi bincike a kai. Yanda muka yi sai ka dawo rana ita yau in Allah ya kai mu. To babu komai Hajiya, amma don Allah ina neman alfarma. Ki ɗan turo min ita mu gaisa yanzu kafin na dawo. To ba komai, bari na turo maka ita. Tashi ta yi ta shiga ciki, a zuciyarta kuma sai yaban halin saurayin take. Don ita yanayinsa ya burge ta, da ƙyar ta lallaɓa Khadija ta tafi wajensa. Da sallama ta shiga tana tura baki. Waje ta samu nesa da shi ta zauna. Ina wuni ta faɗa tana turo baki. Lafiya lau ‘yan mata. Ya gida ya faɗa yana kallonta yana murmushi. Lafiya kawai ta ce ta sunkuyar da kai.
Shiru suka yi na 'yan mintuna kafin ya miƙo mata wayarsa ya ce, "Gashi, don Allah ki taimaka ki sa min lambarki, za mu dinga gaisawa kafin na dawo lokacin da Hajiya ta ce." Sai da ta ja lokaci sannan ta ƙaraso inda yake ta karɓi wayar tana fara saka mishi lambar wayarta, kira ya shigo wayar. Ganin hoton mai kiran ne ya sa ta zaro ido da kuma sunan da yake jiki. A fili ta faɗa, "Anti Bintu, ka santa ne?" Ta faɗa tana nuna sikirin ɗin wayar har kiran ya tsinke. Nan za mu tsaya a shirinmu na yau, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Gantalalliya, wallafar D-Love, wanda Awal Asa nake karanta muku. Mu haɗa a shiri na gaba.